In shugaba ya zan mugu, a ina talaka zai kwana?
In ba ruwan sama ba rafi ba na batun kike gona. Mun sha wuya ba ma kara ba don su ake budar tana. Mun soke shanuwar tatsar mu, mun rena kwikwiyon zanna.
Ina cikin wani damuwa ne, abin ya ishe ni, na haɗo nan waƙa da ake ce ma Talaka Na Magana Kafiya. Aka yi man bidiyo aka watsa. Ban taɓa tunanin za ta kai fagen da take da ta kai ba a yanzu. Sai daga baya sai na ga manyan shahararrun mawaƙa a duniya. Abin da ni ban ɗauke shi serious ba, su sun maida shi, sun ga wata baiwa da Allah ya man wadda ni ban ganta ba a lokacin. Amma su da yake suna da ilimi a kanta, sun san me take nufi, sun hango inda ta nufa, suka hango man ita wanda ni da ban ma san ta ba, ban ma san ina da ita ba. Sunana Sani, sunan mahaifina Saminu da ake ma laƙani da Talaka, wasu kuma su ce Talaka Mai Kafiya. Ina zaune a garin Katsina a wace unguwa da ake ce ma Ƙofar Sauri tare da iyayena. Ni almajiri ne kuma lebura. Ina sana'ar aikin plumbing, ma'ana aikin da ake ce ma aikin famfo da Hausa. Na fara sana'ar waƙa ba da daɗewa ba. Kafin na fara shiga studio, bayan Allah suka yi, na yi wata bidiyo da ake ce ma Talaka Na Magana. Na yi ta ba akan serious ba, kawai dai haka nan aka yi man bidiyo aka watsa. Kawai dai ina cikin wani damuwa ne, abin ya ishe ni, na haɗo nan waƙa da ake ce ma. Yadda aka yi na fara yin waƙa, wani aboki ne da ni da ake ce ma Rola, tun muna ƙanana haka sai ya tafi yana ɗan waƙoƙin yabo haka, sai ya taho sai ya zo ya kunna min, sai abin ya burge ni. Har da abin ya shiga jikina sosai, har sai na dinga tafiya bisa titi ina yi, in ina yi sai ai ta dariya ana wancan ko ya zare ne ko makamancin haka, har abin ya shiga jikina. Ran nan ni ma sai na ce mai kai ina fa so in je studio in yi waƙa. Muka haɗa magana da shi na je. A ƙa'idar area mu muna da mawaƙa da yawa, amma duk wanda ya yi waƙa aka buga mashi kiɗi ya ɗora ta, tabbas sai an yi ma waƙar dariya. Amma ni waƙa ta ta farko da har yanzu malamanmu da ke koyar da mu suna mamakin ta, tana caza masa kai akan yadda aka yi ban taɓa yi ba kuma na yi ta. Karatu na yi firamare a filin Samji, wata makaranta da ake ce ma Sandambale a Katsina. Sana na yi sakandare a nan kusa da ita, wata makaranta da ake ce ma GCK. Daga nan kuma ban samu ƙarasawa ba, na aje na tafi karatun allo. Na yi sabka a gidanmu, sana na tafi Niger. Na yi shekara 7 na samu hardata a can. Babban saƙon da waƙoƙina suke turawa ga al'umma, ma'ana halin da muke ciki a yanzu, wanda duk wanda ya baiwa shekara 7 baya zuwa 8, in har yana shekara 7 a Najeriya, ba shekara 7 da ta baya a Najeriya zuwa yanzu, ya san insha Allahu akwai wani sakamako da ake ya kasu kashi 3. Komai sakamakonsa ya kashi kashi 3 akan wahalolin da mutane suke ciki. Babban guri na, abin da nake guri a rayuwa, akwai mutanen da suka jawo ni a jikinsu, suka mai da ni nasu, suka mai da ni kamar ɗa, suka tallafa min, suna so in zama wani. Ni ma ina so in kai wannan matakin in ga na jawo wasu kamar yadda su ma suka jawo ni. Duk duniya ba abin da ba mutumin da zai yi abu a yaba masa ya ji bai ji daɗi ba. Duk abin da kai kana so, duk da ka san cewa in ma ko kyauta ka yi, ka san Allah zai biya ka, Allah zai biya ka, ka yi don Allah ka tafi. Amma in mutum bai ma godiya ba, sai ka ce ma wani wane na bashi, in ma na bashi bai ma godiya. Wannan godiya ba wani abu za ta ƙara ma ba, Allah ya biya ka. Amma kana so ya ma godiya don ka ji daɗi. Shi yabo ana son shi, ko Allah yana so a yaba mai. A cikin wannan waƙoƙin da na yi, akwai mutum biyu a cikin da yake ina diba comment da yawa a can account ɗin da aka halba waƙai. Da iya dibawa ta, na ga mutum biyu. Ɗaya ya ce tafi can wawa, ɗaya wani ya ce talauci ne. To amma su ma na ga jama'a sun maida musu. Ni ban ce komai ba sai na wuce. Shawarar da zan yi, mu kiyaye harshe, don harshe mugun abu ne.
Duk abin da za ka faɗa, kar ka faɗi don ka soki wani ko ka zagi wani. Ka yi ne don al'umma su gane ina aka dosa, me mafita. Ba kuma ka fargar da su matsalar da suke ciki ba, a'a. Kafin ka fargar da su matsalar da ke ciki, ka tabbatar da ka nemo matsalar mafita. Kaka faɗi matsalar kawai baka faɗi mafita ba. Abinci ba haufi ko
Abinci ba haufi ko kazar gidan mu ta shana. Daga gajalab da maskinta an kai ta an baza rana. Almajiranmu sun ƙoshi balle 'yan gida iyalaina. ₦100 da 'yan canji tiyar masara muke auna.